يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد. Muna ƙara wa Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya sake ba mu damar ganin wannan lokaci mai albarka, a kuma ita wannan rana mai albarka, ranar Alhamis, 6 ga watan Sha'aban, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1446. Idan ba manta ba, muna shafi na 14, wato bayan magana akan falalar umara a cikin watan Ramadan, sai gaba ta gaba ita ce taharri Lailatul Qadr, wato mutum ya kintaci, ya kirdadi, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa don shiri da zammar ya dace da Lailatul Qadr. Qala Allah ta'ala, mala ya ce Allah ta'ala yana cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Allah ya ce mu muka saukar da Qur'ani a Lailatul Qadr. Wama adraka ma Lailatul Qadr? Kai kuma me ya sanar da kai abin da ake cewa Lailatul Qadr? Sai ce Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Lailatul Qadri ita ce mafi alkhairi daga watanni 1000. Ita kadai wannan ɗaya ɗayan daren ya fi dukkanin sauran waɗannan darare gaba ɗaya na watanni 1000. Shi yasa idan ka duba a musulunci zaka samu akwai daren da ya fi ɗaukaka, akwai yinin da ya fi ɗaukaka, akwai ranar da ta fi ɗaukaka, kamar yadda akwai garin da ya fi ɗaukaka, akwai mahallin da ya fi ɗaukaka. To kuma duk wayannan suna biyo bayan dacewa da alkhairan da ko dai Annabi alaihi salatu wasalam ya nassanta, ko kuma a'a binciken ma'abota ilimi ya tabbatar. Abu na farko game da daren da ya fi kowane dare kima shine wanda wannan aya ta ishara kai, Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Shi yasa a dukkanin dararen duniya babu wani dare da ya fi daren Lailatul Qadr. Amma a yini kuma fa, nan ma sai Annabi alaihi salatu wassalam ya nassanta mana karara, ya ce mafi alkhairin yini shine yinin rana Arafa. To mako fa, ranakun mako, Juma'a, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mafi alkhairin yinin da ko ranar da yinin da rana ta fito a cikin sa ce ranar Juma'a. Fihi khuliqa Adam, a ciki aka halicci Annabi Adam. Wa fihi udkhila aljanna wa fihi ukhrija minha, haka zuwa ƙarshe. Kuma a cikin ta za a yi ranar tashin alkiyama ko za a tashi alkiyama. To dan haka nan Annabi alaihi salatu wassalam ko aya ta tabbatar mana da cewa Lailatul Qadr ta fi dukkan wa'annan watanni 1000 din. To ya rage ga masu bibiyar wannan fagen. Adaraka da yudirika. Me bambancin adaraka da yudirika? Wa ma adaraka ma Lailatul Qadr. Yudirika masana suka ci da yanda kaga an ce adaraka a Qur'ani ko a sauran maganganu na Larabci, salo ne da ake amfani da shi game da abin da an riga an sanar da kai ko kuma za a sanar da kai ba makawa. Amma yudirika wannan kai tsaye ba a sanar da kai ba, ta yiwu ma ba za ka dace da sanin abin ba sai alkiyama. Mu kalli yadda ayoyin Alqur'ani suke. Allah ta'ala ya ce inna anzalna fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Kun ga adraka aka ce. To sai aka yi bayani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai aka yi bayani game da Lailatul Qadr din. Sai Allah ta'ala ya ce Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Kaga an yi bayani akan ta kenan. Kenan wa ma adraka tana bibiye da saƙon da yake nuna cewa an san abin. Amma yudirika yana nuna ba a san abin ba a hakikaninsa. Allah madaukakin sarki yake cewa yasalunaka anis sa'ati ayyana mursaha wa ma yudirika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Wa ma yudirika, kun ga ta bambanta da adraka. Wa ma yudirika, kaga yudirika la'alla as-sa'ata takunu qariba, a hadisi an tambaye shi yaushe za a yi tashin alkiyama, ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili. To kaga da wannan ne ma abota ilimi suka faɗi wannan. Daga cikin waɗanda suka ƙarfafi wannan zancen cikin manyan malaman musulunci da aka yi akwai al'allama Ibn Khalawaihi alaihi rahmatullahi tabaraka wa ta'ala. Wanda wannan na daga cikin jigajigan malaman da aka yi wanda suka tara ilimi ta ɓangarori da yawa, Sai dai Allah bai sanya musu ambato a cikin jama'a da sosai ba, wato ba su samu ɗalibai da yawa ta yadda ambatansu ya shiga cikin mutane ba, amma kuma duniyar ilimi a tarihinsu ta yi musu shaida da wadatar karatu. Allah ya ji kanshi da shi da irinsu. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam ya ce man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban, duk wanda ya tsayu a daren lailatul qadri yayi aiki tukuru imanan, yana mai imani da Allah da gazgata abin da yin abin dan Allah, wa ihtisaban, yana mai neman Allah ya bashi ladan abin, to me zai faru? Gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wannan an gafarta masa, wato za a gafarta masa duk abin da ya gabata na zunubansa. To ko wannan falala ce mai girman gaske. Ashe kaga lailatul qadrin nan da za a zo a shiga, kafi kowa sanin kanka, kafi kowa sanin rauninka, kafi kowa sanin matsalolinka, ka kuma kowa sanin inda kake da kwazo da kazar-kazar. To inda kake da rauni sai ka tada komada kai gyaran da za ka yi. Inda kuma ka san kana da jajircewa sai ka ƙara ƙarfafa kanka. Allah ka taimake mu ya rabu. Na'am. Sannan ya ce wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya taharra Lailatul Qadr. Annabi alaihi salatu wasalam yana kirdadan daren Lailatul Qadr, wato yana neman ta, yana dakonta. Wa ya'muru ashabahu bi taharriha. Yana umartar sahabbansa da su ma su riƙa neman daren Lailatul Qadr. Wa kana yuqidu ahlahu layali al-ashr. Annabi alaihi salatu wasalam yakan tasar iyalinsa a dararen goma. Zai tashe su su tashi su yi ibada. Raja'a an yudriku Lailatul Qadr, saboda fata da sa ran su dace da daren Lailatul Qadr. Amma abun mamaki sai a ce to an shiga goman ƙarshe. Mutane suna can suna ibada, wani kuma yana can yana bacci. Ta yi daidai lokacin da damar da albarkar da alkhairin zai samu, kana can kana bacci shikenan an wuce. Amma ka jajirce, in kayi ibadar ka gaji ka zauna kai tasbih, kayi ibadar ka gaji kai karatun alqur'ani, kayi ibadar ka gaji kai wani abu wanda zai zamto baka tashi a haka baka da wani kaso ba. Na'am, dan adam bambancin shiga aljanna da wuta lada ɗaya ne, daraja ɗaya ce. Idan alkhairinka ya fi sharrinka da daraja ɗaya, to ka tafi aljanna. Idan sharrin mutum ya fi alkhairinsa da ɗigo ɗaya, shikenan ɓangaren wuta ne ya rinjaye. Da yadda muke da buƙatu zuwa ga hasana hasana guda ɗaya, ashe mai ƙwazo mai dabara ayyuka zai yi ta yi da yawa. Ka kuma yi ta roƙon Allah ya karɓa maka, wannan shine gayar, kana yi kana roƙon Allah ya karɓa. To haka yake sallallahu alaihi wasallam. Wa fil Musnad an Ubada marfu'an. Hadisin Ubada ya rafa'a shi zuwa ga Annabi alaihi salatu wassalam. Yace man qamaha, duk wanda ya tsayu a daren Lailatul Qadr yayi ibada, ibtigha'aha, dan neman dacewa da ita, summa waqa'at lahu, sannan ya dace da daren Lailatul Qadr, ya riski daren, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. An gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa, kai har ma da abin da ya jinkirta. Wannan lafazin abin da ya jinkirta, ai gaba tana ba a san me zai biyo baya ba. To shine malamai suka ce ko dai ishara ce akan cewa Allah zai masa afuwa akan kurakuransa ƙanana, allazina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam. Suka ce to wannan lamam din ake nufi. Wasu kuma suka ce a'a, alama ce da take nuna duk wanda aka amintar da shi a haka, to da izinin Allah ba zai yi aikin shiga wuta ba. ‘Yan ƙananan kurakuran nan su kuma za a yafe su, shikenan an wuce. To, walin nasa'i nahwahu, qala al-hafiz isnaduhu ala shart sahih. Wa warada an ba'd as-salafi min as-sahabati wat tabi'in. An samu daga wasu daga cikin magabata na ƙwarai, tun daga taragon sahabbai da kuma tabi'ai. To wai su waye sahabban nan ne? Su ne dai waɗannan almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya surukantaka da su, ya zauna tare da su, suka yi hulɗa tare, suka koyi abubuwa daga gare shi kuma suka ilmantar da jama'a. Wannan mutane su ne sahabbai. Sai dai an ƙaru juna sani yaushe za a ce wa mutum sahabi. An dai yadda shi ne wanda ya haɗu da annabi alaihi salatu wassalam, yana mai imani da shi kuma ya mutu a haka, ya koma ga Allah a haka. To wace irin haɗuwa? Wanda ya zo ya gan shi a yanzu ko ya saurare shi a yanzu, mun cire magana gani, sai ya juya ya tafi garinsu, ya haɗu da shi ne sau ɗaya, to ya sunan wannan? Sunan shi sahabi. To sai dai ana yin tabaka ta sahabbai, akwai manya akwai ƙanana.
Akwai kuma waɗanda sun rayu a lokacin ba su gan shi ba, sallallahu alaihi wasallam. To akwai wani mutum da ake ce masa Abu Huzai ash-Sha'ir. Abu Huzai ya baro garinsu ya zo Madina. Lokacin da ya shigo Madina a ranar washe lokacin da shigo Madina, lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu. Ya shigo garin, Annabi alaihi salatu wasallam ya koma ga Allah. To, ko da ya zo ya shiga ɗakin, sai ya tarar da Annabi alaihi salatu wasalam an rufe shi, an sa masa wannan mayafi haka, an rufe fuskarsa da jikinsa duka gaba ɗaya. Ya kalli gangar jikin haka sai ya juya. To wannan sahabi ne ko ba sahabi? Ba sahabi ba ne? Ba sahabi ba ne. To muƙaddara an buɗe fuskarsa, ya je buɗe ya kalli fuskar Annabi alaihi salatu wasalam. Sahabi? Ba sahabi. Sahabi ne ba sahabi ba ne sahabi? Na'am, ikhtalafa al-ulama ko amma a iya cikin masallacin nan. Wayancan ulama ba su da saɓani wayancan. Abin da suka ce wannan mutum ba sahabi ba ne. A'a, ka ji gaskiya? Wancan kuma ba. To Allah ka samu dace. Na'am. Wato dai karfafar zancen ne ko? Suka ce me yasa? Saboda babu wani sako da ya ji daga Annabi alaihi salatu wasalam. Kuma san da ya gan shi ya riga ya koma ga Allah, faraqar ruhul jasad. Rai ya koma ga madaukakin waje. Gangan jikin kawai ya gani. Shi yasa ba a lissafa shi da shi da ire-irensa a matsayin sahabbai. Dan in ka ce hakan, to lokacin da wani ya mafarki ya ga Annabi alaihi salatu wasalam kuma ya tabbata annabin ya gani, to annabi ne. Wato da sifar annabin ta gaskiya, to wannan annabi. Afwan, me nace? Annabi. Ko sahabi nace? Na'am, duk wanda ƙwarai ina kan magana. Duk wanda ya mafarkin annabin, haka nake so in ce, kuma hakan na faɗa. Duk wanda ya mafarkin annabi alaihi salatu wasalam a mafarki da sifarsa da yanayinsa, to shi ya gani. Ba ya faɗa ba? Man ra'ani fi manamihi faqad ra'ani. Duk wanda ya gani a mafarki to ni ya gani, amma fa a sifarsa sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimci wannan? To sai wani ya mafarki ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a sifarsa. Wataƙila ma har aka isar da wani sako. Wato dai ya gan shi haka. To yaya wannan sahabi ne? Ba sahabi ba ne, tare da cewa an yadda da wancan ganin, amma ba a yadda da suhubar ba. To ina ga wanda shi kuma ya tarar da shi ne a kwance kawai, bai ma ji komai daga gare shi ba. Wannan ne yasa malaman suka karu junan su sani akan cewa lalle lalle wannan ba sahabi ba ne. Kai ma kuma da zaka gan shi kai ma ba sahabi ba ne. To amma Annabi Isa fa? Annabi Isa zai dawo, mun yadda da wannan. To idan ya dawo, duk wanda ya gan shi ya ga wa kenan? Ya ga annabi ko ya ga sahabi? Imam Zahabi, Allah ta'ala ya masa rahama, ya ce Annabi Isa ma sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa? Saboda sun haɗu. An gane? Sun haɗu a Isra'i da kaza, kuma ya ce ana aulan nasi bi Isa ibn Maryam. Yace wal anbiya'u ikhwatun li allat. Wallahu a'lam. Na'am. Kuma shi yasa za ku ji ayi aljanu ma da suka ji karatun Qur'ani me suka ce? Inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa ko Isa? Min ba'di Musa. Shine da yawan malaman tafsiri suka ce cewa min ba'di Musa ba min ba'di Isa ba, domin ai bayan Annabi Musa Annabi Isa ya biyo baya. To me yasa ba min ba'di Isa ba? Suka yi maganganu da yawa. Daga cikin maganganun suka ce saboda ai da'awar Annabi Isa ta narke cikin da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan haka shi ma yanzu sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ta ɓangaren kasantuwarsa a wannan taragon. Amma la'akari da can kuma annabi ne a matsayinsa na annabi. Wato dai annabi ne ta yadda in ka ce masa sahabi ba a nufin daidai yake da wayancan sahabban, ko? Su sahabbai ne, shi kuma annabi ne da kuma ƙarin daraja na sahabbantaka dan yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga cikin sahabbai wa tabi'i da tabi'ai sun kasance suna yin al-iktisal wa taqyib, suna yin wanka kuma su sa turare fi layalil ashri, a ranakun goman ƙarshe na Ramadan.
Ranakun da ake neman Lailatul Qadr a wa'annan dararen sai mutum ya wanka ya zo ya shiga ayi ta ibada. Taharriyan li Lailatul Qadr, suna fatan su dace da Lailatul Qadr allati sharrafaha Allah, wace Allah ya daga darajarta, wa rafa'a qadraha, ya daga matsayinta. Fa ya man adaa umrahu fi la shay, malan ya ce ya kai wanda ka karar da shekarunka a haka kawai ba komai, kamar mu ce a banza, mutum ya zauna ba abin da ya tsinana wa kansa, la sadaqa maqbula wala ibada muttaba'a ko allati tubi'a biha rasul fiha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, duk ba wannan. To kai da ka karar da lokaci, kai wa kanka kurakurai da yawa, to sai ka dukufa. Istadrik ma fataka fi Lailatul Qadr, mala ya ce ka gaggauta riskar da abin da ya kubuce maka a Lailatul Qadr, kurakuran da kai a baya, to ga Lailatul Qadr ka zo kai ibada dan ka riskar da kurakuranka, yanzu ka samu ladan wannan lokacin. Fa innama tuhsabu min al-umri, domin za a lissafa wannan a cikin ranakun shekarun mutum, ranakun shekarun mutum za a lissafa. To kaga idan aka zo ka karar da kaza, ka karar da kaza, to sai aka ga Lailatul Qadr a cikin shekararka, shikenan insha Allah za a yafe maka saura. Al'amalu fiha khairun min al'amali fi alf shahrin siwaha. Yin aiki a daren Lailatul Qadr ya fi yin aiki a dukkanin wasu watanni dubu ko dukkanin watanni dubu wanda ba Lailatul Qadr a cikin su. Man hurima khairuha faqad hurima. Duk wanda aka haramta masa, aka hana shi. Me hurima? Kalmar hurima tana da ma'ana guda biyu, tana da ma'anar hanawa, tana da ma'anar haramtawa. A yaren shari'a idan aka ce hurima, an haramta maka, wato abu kaza haram ne karkai. To kuma a yaren larabci kuma aka ce hurima ko haram, me haram? Abinda aka hana kai. Ko? Eh, al-man'u. Dalili ku karanta suratul Qasas. Ah, Allah ta'ala Qasas ko nan Qasas ya ce wa harramna alaihi al-maradi'a min qablu. Yana magana akan Annabi Musa. Allah ya ce wa harramna alaihi al-maradi'a min qablu. To dala wace fassara zaka yi mun haramta masa shan nono kamar yadda zaka ji wani lokaci akan faɗa haka, ko kwa mun hana shi shan nono? Wani kake ganin in ka san ɓangarorin ma'anonin guda biyu. To kaga ba za ka ce mun haramta masa, daga mun hana shi, domin yaro ne bai da haramci ko halasci. Sannan a wannan lokacin an sa masa ne aka hana shi, duk wacce ta kara masa sai haka sai mahaifiyarsa. To kaga sai aka yi amfani da kalmar me? Haram, wa haramna alaihi. Wallahu a'lam. To haka dai malamin ya ce wa fi wa hiya fil ashr al awakhir min Ramadan. Lailatul Qadr ana samun ta ne a me? A goman ƙarshe na Ramadan. Wa hiya fil wutri min layalihi al akhira wa al akhira ko ana samun ta a wutri na dararen nan na ƙarshe. Wa arja al layali, daren da aka fi sa rai da dacewa da Lailatul Qadri shine me? Lailatul 27, daren 27. Ina jin wannan a baya mun yi ishara akan wannan. Yawa. Lima rawa Muslim an Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu, saboda abin da Imam Muslim ya rawaita daga Ubay ibn Ka'ab. Yace wallahi inni la a'lamu ayya lailatin hiya. Ubay ya ce mazala ya ce na rantsi da Allah, inji Ubay, na san wace da wani dare ne, na san wani dare ne daren Lailatul Qadr allati amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi qiyamiha, daren da Annabi alaihi salatu wasallam ya umarce mu da mimi muraya daren, wahiya lailatu 27, ya ce daren 27, inji Ubay ibn Ka'ab. Kenan bayan an yi wannan da aka dawo wata shekara ta dawo, Annabi alaihi salatu wasallam ya rasu, su Ubayyu a haka suka tafi daren 27 din. Yasa haramin za ku ga yake ƙara cika a dararen 27 din. Wallahu musta'an. Sannan shi Ubay ibn Ka'ab da ya wannan shaida, kun sani Alaramma ne daga cikin alarammomi, bal yana daga cikin manyan malaman da suke jan sallah a masallacin Annabi alaihi salatu wasalam kafin nan kuma Makka. Ubay yana daga cikin manyan alarammomi guda biyar da ake da su, wanda wayannan alarammomi guda biyar ana magana cewa su ne irin gangaren ɗin nan da ake da su na fagen Qur'ani cikin sahabbai. Ubay ibn Ka'ab, Mu'az bin Jabal, Uwaymir Abu Darda, Abu Ayyub al-Ansari, sai Ubadah ibn Samit. Wayannan guda biyar to su ne wasu malamai na gaske mahaddata Alqur'ani. Shi yasa lokacin da mutanen Syria da daddiya ta da ko da Filistin da daddiya ta da suka rubuto sai na Umar cewa suna buƙatar aika musu wanda za su koya musu Alqur'ani, sai na Umar ya tattaro wayannan mutanen guda biyar ya ce to ko ne dai wayanda aka sani, dan haka ku zaba mana mutane uku mu tura su. Wannan Malam Ibn Asakir shi ya fitar da wannan. To shine sai ku lura da wani abu na ladabi ana. Sai su guda uku matasa ne, su kuma biyun dattawa ne, ɗaya dattijo ɗaya kuma yana ɗan fama da rashin lafiya. Su waye da matasan? Uwaimir, Abu Darda kenan, da shi Ubadah ibn Samit da Mu'az bin Jabal. Wannan duk matasa ne lokacin. Sai suka ce sai na Umar babu buƙatar sai mun yi ƙuri'a a tsakaninmu. Mu da muke yara mun ɗauke wa manyanmu wahalar hidima. Abu Ayyub al-Ansari dattijo ne, ya sha zaman sa a Madina ya ta karatun Alƙur'aninsa. Ubay ibn Ka'ab babba ne, sannan yana fama da yawan zazzaɓi. Za ga akwai mutanen da suna da laulayi haka. Haka shi ma ya zauna, watakila tafiya ba za ta dace da shi ba. Amma mu ukun nan za mu tafi. Haka kuwa suka tafi suka raba kansu, ɗaya ya tafi abin nan yankin Filistin, ɗaya ya tsaya a Sham, Syria, Sham da garin Sham ɗin, ɗaya kuma ya tsaya a Hims. Haka suka raba kawunansu. Sai da ta kai ɗaya daga cikinsu yana da almajirai, makarantarsa tsangayarsa yana da almajirai 1,600. Shi kaɗai ya rarraba su, wannan yayi wa'annan, wannan yayi wa'annan, wannan yayi wa'annan. Kuma haka aka yi ta yi, aka yi ta haddace Alƙur'ani. Allah ka yi masu rahama ka ƙara yadda a gare su. To shi wannan sahabi Abu Ayyub al-Ubay ibn Ka'ab, Allah ya ƙara masa yadda, shine marwaicin ma'anan kamar yadda muka gani. Yace ya san a ina aka saukar, ya san wani dare ne, ya faɗi daren. Wa kana Ubay yahlifu ala zalika, Ubay yana rantsuwa yana cewa daren Lailatul Qadr 27 ne. Wa yaqulu, yana cewa bil aya wal alama allati akhbarana biha. Yace da aya da kuma alamar da manzo da sallama yayi ya ba mu labari. To me ayar? Domin alama ma aya ake nufi, ko? Wannan shine ya bayi ga malaman tsangaya kalmar aya ayi laya da wasu ke faɗa. Ayi laya, inna fi zalika, za karanta da warshiya zaka ce inna fi zalika laya, ko? To daga nan ne aya aya sai suka bin laya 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 laya. Daga nan sai surkulle shiga, sai kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, sai abubuwa suka shiga marasa kan gado. Allah ka tsare muka samu dace. To da haka aya a nan ana nufin ko dai ayar Lailatul Qadr, inna anzalna fi Lailatul Qadr, wancan raban da muka yi a wancan lokacin, da kuma alamar da Annabi alayhi salatu wasalam ya nuna musu. Mece ce alamar? Anna shamsa tatlu'u sabihataha la shi'a laha. Washe garin ranar daren Lailatul Qadr za a wayi gari rana za ta fito ba zafi. To wannan ita ce mafi girman alamar da ake ambata. To a wannan yanayin rana za ta fito duk daren da aka dace da Lailatul Qadr. To idan asu gari ya waye haka, za ga ranar za ta fito amma ba za ta yi zafi ba. Haka tun daga yanayin bullowarta sai kuma alamar ihmirar da ake gani gab da asuba. Akwai wani malamin Sheikh Abdul Hamid Al-Lubaishi, Allah ya masa rahama, Allah ya kara masa lafiya, sai dai bai da lafiya. Yake ce mana a wasu shekaru, ya ce ya kasance har rantsuwa ya ce na rantse da Allah gwargwadon karatunmu da hadisi da kaza da kaza da kaza, ya ce nakan zauna a saman gidana duk sanda muka yi sallah asuba, sai yanzu in zauna ina kallon yanayin fitowar rana. Ya ce wallahi na ga irin waɗannan alamomin a lokuta mabambanta. Da kai ma ka iya jarabawa, amma dai ba jarabawan ne abin da ya fi ba, ibadar shi ne abin da ya fi. Idan ka raya dararen 10, insha Allahu ana sa ran a koma wace rana ko kowane dare Lailatul Qadr ta zo, shikenan. Ko kaga alama ko baka ga alama ba dai insha Allahu shi wanda yake bayarwan ya ga tsayuwarka, kuma insha Allahu zai rubuta maka dacewa. Allah ka dace da mu.
Wani Aisha radiyallahu anha qalat ya Rasulullahi, tace ya ma'aikin Allah, in wafaqtu lailatul qadri, idan na dace da lailatul qadri ma aqul, me zan ce? Qala quli allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah kai ne mai afuwa kuma kana son afuwan, to ya Allah kai min afuwa. Wannan bakan damiyar addu'ar da aka saba yi kenan. To kai ma ka ci gaba dai. To me yasa ba Allahumma innaka ghafurun tuhibbul ghufran faghfir li gafara, sai aka ce afuwa? Me yasa? Saboda afuwa ta darawa gafara. Afuwa ta darawa gafara. Ka kalli kalmar gafara ko da a larabci daga migfara ne. Me migfara? Shine kwalkwali da mayaka suke sawa akan su rufe kansu. Ine migfara din ai. Dan haka gafara, kayi laifin, an san da laifin, to amma dai to an dai rufe, an yafe, shikenan an tafi. Afuwa tana nufin an kawar da abun har ma wani abu na alkhairi ya biyo baya kuma na yabawa. To Allah ka sa mu dace. Gaba ta gaba malam ya ce al-iktharu min adh-dhikri wad-du'a, yawaita yin zikiri da yawan addu'a, wal istighfar, da yawan neman gafarar Allah. Akhi karim, shukran. Malam ya ce ya kai dan uwana mai karamci. Ayyam wa layali Ramadan, darare da yini na Ramadan, azminatun fadila, zamanin nuka ne masu daraja, masu falala. Ba mu shiga Ramadan ba ai ko? To idan ana gaya mana ne dan mu gyara, mu kintsa mu shiga wannan ranaku ga waɗanda Allah ya kaddara za su shiga. Allah ka samu na cikin su. Fagtanimha bil ikthari min adh-dhikri wad du'a, karibaci lokacin da yawan zikirin Allah, wad du'a, da yawan addu'a, wa bi khasatin fi awqatil ijaba, musamman a lokutan da ake sa ran karɓar addu'a. To wani lokaci ne ake sa ran karɓan addu'a? Akwai lokuta da dama, ga wasu daga ciki. Minha indal iftar, lokacin da zaka yi buɗe baki. Kayi azumi, kafin buɗe baki to sai kai addu'o'inka, ka roki Allah, ka roki Allah, dan har yanzu kana cikin rigar azumi. Kuma gashi kana gab da yanzu za a rabu. To kai ƙoƙari kai addu'a. Yawa. Lisa'imi inda fitrihi da'watun la turad, saboda mai azumi lokacin da zai yi buɗe baki yana da dama da alfarmar yin wata addu'a da ba za a ki karɓa ba. To sai a ribaci lokacin. Na uku, na gaba, thuluthul laylil akhir, sulusin dare na ƙarshe, inda hina yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala, lokacin da mahalicin mu yake sauka irin saukar da ta dace da shi. Wa yaqulu, yana cewa hal min sa'ilin fa utiya, shin akwai wani mai roƙo mai son a bashi wani abu a bashi? Hal min mustaghfirin fa aghfir lah, shin akwai wani mai neman gafara in gafarta masa? Allah ta'ala zai maimaita wannan, ina mai kaza, ina mai kaza, sai ka dace kai kuma kana Allahumma ghfirli, Allahumma kaza, Allahumma kaza, insha Allah ka shiga, insha Allah ka shiga. To haka ake so. To sai dai nan faɗin sa cewa Allah ta'ala hina yanzilu rabbuna, lokacin da mahaliccin mu yake sauka a sulusin dare na ƙarshe. A me sababin saukar irin wacce ta dace da Allah? Dan ya ce ina mai buƙata kaza, na mai buƙata kaza. To in ina mai buƙata kaza ne, sai yayi wannan saukar da ta dace da shi ne sannan zai yi wannan? A inda ya bar wa kansa sani, ba zai iya cewa ina mai kaza, ina mai kaza ba. To shi yasa malaman tauhidi suke cewa ayyukan Allah ta'ala ana raba su ne kamar haka. Akwai al-af'al wanda suke suna da sifat allati laha asbab, da kuma sifat wanda ba su da sababi. Akwai sifofi masu sababi, akwai wanda ba su da sababi. Menene sifofi masu sababi? Kamar yarda. Allah yana iya yarda da mutum, yana iya fushi da mutum. Me zai sa Allah yarda da kai? Idan kai kyakkyawan aikin da Allah yake so, kaga wannan sifa ce wacce tana da alaka da me? Aikin da mutum zai. An ji sababinta. Me dalilin da zai sa Allah ya fushi da mutum? Shine mutum ya keta alfarmar shari'a. A wannan sifa ce ta Allah tana da sababi. To sai sifar da ba ta da sababi akwai wannan. Yanzu rabbuna subhanahu tabaraka wa ta'ala. To me dalilin sauka? Ba mu sani ba. Ba mu sani ba. Shi ya bar wa kansa sani. Tunda bai faɗa ba kuma babu wanda zai gangancin ya ce kaza. In ku kai gangancin haka to ana jin tsoron ka faɗa cikin wa anta qulu ala allahi ma la ta'lamu. Allah ka tsare mu ya rabbal alamin. To al-istighfaru bil ashar, yawan istighfari a lokacin me? A lokacin sahur ake cewa ko?
A ƙarshen dare. Qala ta'ala, Allah ta'ala ce wa bil ashari hum yastaghfirun, kuma a lokacin ashar, irin wannan lokacin na sahur, za su zauna zaka ji suna ta istighfari bayan sun raya dare da ibada da sallolin dare. Lokacin sahur kuma sai yawan istighfari. Mala ya ce wa akhiran, to a ƙarshe dai, akhi karim, ya kai dan uwa mai daraja mai girma, wa ba'da hadhihi aljawla fi riyadil janna, bayan wannan shawagi da muka yi a dausayin aljanna, wato ababen da za su sabbaba maka shiga aljanna, sai ce na tafayya'u zilala a'mali salihah. Dan haka sai mu tsaya ƙarƙashin inuwar kyawawan ayyuka na ƙwarai, sai mai inuwantu da kyawawan ayyuka, wato mu gina wa kanmu kyawawan ayyuka da za su zame mana garkuwa da kariya. Unabbihuka ila amrin muhim, mala ya ce zan yi maka fadakarwa zuwa ga wani abu mai muhimmanci. Atadri ma huwa? To mala ya ce zai mana fadakarwa akan wani abu mai muhimmanci. Wai mun san me wannan abu? Sai ce innahu al-ikhlas, shine yin aiki dan Allah. Yin aiki dan Allah. Innahu al-ikhlas, yin aiki dan Allah, wanda wannan shine abin da aka rasa ko shine abin da ake ta fama a kansa. Kuma kai kafi kowa sanin kanka, sai ka duba me kake yi. Duk sanda kake yin wani abu ya zamto manufarka shine kaza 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 kaza, to zaka samu matsala, zaka barar. Ibn al-Qayyim cikin littafin sa al-Allama, littafin sa al-Fawaid, wannan littafi al-Fawaid sunansa kenan, kuma yana ɗauke da fawaid da yawa. Yace al-amalu bila ikhlasin wal iqtida, ya ce kal musafir yamla'u jirabahu ramlan yanquluhu wala yanfa'uhu. Yace da aikin da mutum zai babu ikhlasi, babu yi dan Allah, babu kuma iktida, koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace to kamar mutum ne da zai samu babban buhu irin mai L ɗin nan na shinkafar gida, a cika masa buhun da ƙasa, a ɗaura bakin, a ɗora masa, ya yi ta tafiya kuma bai san ina ya dosa ba. Yana dakon ƙasa, ba wani amfani, ga wahala ba lada. To haka shi ma aikin da mutum ya babu ikhlasi. Ashe kaga ana buƙatar kula, musamman za a shiga wuraren tafsirai, mutum ya kula da me yake faɗa, ya kula da me yake yi, dan kada ya bata wa kansa lokaci, ya cutar da kansa kuma ya cutar da wasu. Kuma wannan a kowane lokaci ka kula da kanka, ka yi ta yi wa kanka muhasaba, wannan zai zama mafi alkhairi. Amma duk wani abu da kace to ai saboda kaza, to wannan kazan sai ya kauce. To da an samu matsala akan abin shikenan, mutum ya tashi aiki. Imam an-Nawawi alaihi rahmatullahi tabaraka wa ta'ala da yake zaburar da almajirai ce wai inna min adabi talibil ilmi an yaqsuda bi ta'limihi wajha Allah ta'ala. Duk sanda zaka yi karatu ya zama mai albarka, ka amfana ka amfana, ya shi to matakin farko ya zamto zaka yi ne dan Allah, ka yayi wa kanka jahilci, wanda suke kusa da kai masu amfana, sannan ka zama wakilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma manufar ta zamto dan kaza dan kaza dan kaza, hanyoyin suna nan da yawa, Allah ka kare mu. Na'am. To ya ce to dan haka ikhlas, na'am al-ikhlas, ya ce ƙwarai ikhlasin nan dai shi ake nufi. Fa kam min sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal atash, ya ce nawa ne masu azumi, mutum yana azumi amma bai da ladan komai sai yunwa da ya sha, wal atash da kishirwa, bai ci ba bai sha ba amma ya lalata azumin, ya bata aikin tuntuni. Wa kam min qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar wa ta'ab, nawa ne mutanen da za a tashi da su cikin dare a yi ta abin nan, bai da komai na kasan lada sai sahar, sai kawai hana ido bacci, wa ta'ab da kuma wahala, ya wahala kuma babu lada. To a'adana Allah wa iyyaka min zalika, malai yayi mana addu'a ce Allah ya tsare shi da mu duka gaba ɗaya, Allah ka tsare mu daga yin wahalar banza. ولذلك نجد النبي صلى الله عليه وسلم يؤكد على هذه القضية, ya ce hakan ne yasa muka ga manzo annabi alaihi salatu wassalam yana karfafar wannan mas'alar, yana karfafar wannan sha'anin na ikhlasi. Yace ma imanan wa ihtisaban, kana mai imani da yin hakan dan Allah kake yi, wa ihtisaban, kuma kana neman Allah ya baka ladan. Yasa karkace kana bautawa Allah kawai dan zatin Allah kawai, a kai dan kana ƙaunar abin da ke wajensa, kana jin tsoron azabarsa. Wannan shine tsari.
Yace Allah ta'ala ya faɗa game da annabawa, annaba ce yad'una ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Suna roƙon mu, suna kwaɗayin abin da ke wajen mu, suna jin tsoron azabar mu. Amma wancan da ya ce wai wa kun abidan lillahi hubban li dhatihi bila khawfi min narin wala fadli jannati, haka ba ya ce kai wa Allah ibada kawai saboda kana san Allah, ba dan Allah ba ruwana da aljannaka, ba ruwana da wutarka. Wannan wani irin tunani ne? Shi sa ka samu tauhidi nagartacce kuma kai ibada yadda ake buƙata. Waqad harasa salafu ala ikhfa'i a'malihim khawfan ala anfusihim. Kajiba magabata na ƙwarai suna kulawa matuƙa wajen ɓoye ayyukansu, wajen ɓoye ayyukansu khawfan ala anfusihim, saboda jiwa kansu tsoro. Aikin ma sai ga an ɓoye. To ga misali, fa hadha at-tabi'i al-jalil Ayyub as-Sakhtiyani, wanda wannan jiya mun ambace shi jiya cewa dalibi ne ga wa? Dalibi ne ga Jabir bin Abdullah, dalibi ne ga Anas dan Malik, Muhammad bin Munkadir dalibi ne ga Jabir bin Abdullah. Na'am. Yuhaddithu anhu Hammad bin Zaid. Hammad dan Zaid yana ba da labari game da wannan malami shi Ayyub. Fa yaqul, yana cewa kana Ayyub rubbama haddatha bil hadith. Yace malam Ayyub a wasu lokuta in ya zauna yana karanta da mutane, da ya karanta hadisi ɗaya, fa yariq, daga nan sai jikinsa ya taushi, sai kuka. Da ya karanta hadisin sai a ga yana kuka. To idan ƙwallar ta fara fitowa, fayaltafit, da ya fahimci ƙwallar za ta ƙwace masa sai ya juya, sai dan juya haka, fayatamakhat, sai dan yi ya dan yi alamar haka haka, yana dabara, yana dan tattare ƙwallar, yana kuma cewa ma ashadda zukam, wannan wace irin mura ce haka ta dame? Ba mura bace, amma yana ƙoƙarin ɓoyewa ne da kada a ga mura ce ta dame shi. Daga koda wani ya ga ƙwallar, to ta yi ƙwallon mura ce, kuma ya yi hakan ne don ya kawar da kansu da tunaninsa kada a ce malam alam yana kuka, Allah sarki malam imani. Wanda kuma ƙwallon ta kubuce masa, ba za mu yi masa inkari ba, amma dai suna ƙoƙarin ɓoye abin nan ɗin. Mu ji ya jama'a, mu ji mu kiyaye, kar wani ya yi kuka kuma ka ce a kar ka ƙyale mutane da tunda kai baka san me hakikanin abin da ke cikin zuciyarsa ba. In kukan ƙarya yayi, in na gaske yayi, akwai ranar da duk za a taru, kana nan gum za ka ji an tsayar da shi gaban Allah an yi fashin baki. In na gaske ne ya tsira, aka san haka ne nan kuma shikenan. Idan me za ka ba sun kawai? Allah ka gyara ayyukan mu ya rabu. To haka yake. Yuzhiru annahu mazkum, yana bayyana wa mutane kamar mura ce ta dame shi, li ikhfa'il buka, dan ya ɓoye kukansa. Wa an Muhammad bin Wasi'in qala, Malam Muhammad bin Wasi ya ce laqad adraktu rijalan, ya ce tabbas na zamananci wasu mutane, kana rajulu yakunu ra'suhu ma'a ra'si imra'atihi ala wisal. Yace za a samu mutum wani daga cikin su sai kaga ga kansa ga kan iyalinsa akan shimfiɗa, akan filonsa, ita ta dan sa kanta a tanan, kaga ba ma wadatar filon har ya zama biyu, ga kanta a tanan ga kanshi a tanan, suna kan filo ɗaya. To amma menene abin da ke faruwa? Ala wisada wa qad balla ma tahta khaddahu min dumu'i. Amma a hakan nan yana kwance a haka, ya ƙwarga ya jika dukkanin kumatinsa saboda kuka, wajen ƙwalla na ta zuba, amma matarsa da take kan shimfiɗarsa suke tare akan filo ɗaya bata sani ba. Kaga ba haka ba, yana yin abin da abin ya taɓo sai idanun su ga gaba da ya tuna da Allah, ya tuna ma tabbata ma san me ke faruwa ba. Ka yau ɗin nan azumi nake, azumin nan fa na yau yana ba ka da buƙatar sai ka gaya wa mutane ana azumin nafila, azumin nan yau ka yi ƙoƙari ka taskance ibadar da kake yi.
La tash'uru bihi imra'atuhu, ma tasabata san me yake ciki ba. Walaqad adraktu rijalan, ya ce na da wasu mutane, yaqumu ahaduhum fi safi, ɗayan su zai tsaya a cikin sahu ana sallah, fatasilu dumu'uhu ala khaddihi, sai ya kwalla ya kuka har kwallar idanunsa ta riƙa kwarara akan kumatinsa. Wala yash'uru bihi alladhi jambahu, wanda yake gefansa bai ma san me yake ba. Ana cikin sallar an karanta wata aya ta taba shi, kamar ayar da muka ji malam ya karanta a sallar maghrib, ayar da za ta taba zukata. Allah ka gyara zukatan mu ya rabbal alamin. To kana kusa da shi amma baka san me yake ba, shi kuma zuciyarsa yanzu ayar ta taba shi har ma yana iya kuka. Wa kana Ayyub as-Sakhtiyani yaqumu al-layla kullahu. Wannan bawan Allah Ayyub yakan tashi ya raya dare duka gaba ɗaya, fa yukhfi zalika, sai ya ɓoye haka, baya son a gane. Fa idza kana inda subhi, idan asuba ta yi, rafa'a sautahu, dan zo sallah asuba sai ya tashi ya ce Allahu akbar, dan kuma sai nafila, sai ya daga sautin sai kabbara. Me yasa? Ka annahu qama tilka sa'a, so yake nuna mutanen kamar fa shi fa baccin sai tsawon dare, yanzu ne ma lokacin tashin, ya Allahu akbar. Bayan kwa ya raya daren akan shimfiɗarsa qanitan lillah. To wannan lamari ya jama'a, lamari ne da yana buƙatar mutum ya ka yi wa kanka muraƙaba sosai. Kai kaɗai za ka mutu dai, kai kaɗai za a sa ka a kabari, kai kaɗai za ka ansa tambayoyin mala'iku. Sannan aka tashi ranar alkiyama kowa hasken shi ne zai kai shi wajen hisabi. Sannan kai za ka tsaya gaban Allah ya tambaye ka, kai kaɗai, ba wanda zai taimaka maka. To tunda haka ne ka gano tafiyar ta kai kaɗai ce, to sai kai wa kanka shiri na nuna mai tafiya shi kaɗai. To haka yake. Wa ibn Abi Adi qala sama Dawud ibn Abi Hind 40 sana. Dawud ibn Abi Hind yayi azumin shekara 40 yana azumin sa. Wato ya azumi haka dai haka haka ya sha ruwa. La ya'lamu bihi ahluhu, amma iyalansa ba san yana yi. An wuce an fita ko da sahur din ya dan sa dabino bata ma san an yi ba. Shikenan ana nufin azumin nafila ko? Na'am. Wa kana kharrazan yahmilu ma'ahu ghidha'uhu min indihi. Ya kasance mutum ne da yake saka, sai ya ɗau abincinsa da ya fita daga inda suke sai ya tafi. Kaga sai ya ɗauka kamar ya je cin abincin ne, da ya je sai ya aje abincin sai an yi buɗe baki, fa ya tasaddaqu bihi fi tariq, kuma sai ya sadaka da abincin akan hanya. Wa yarji'u ashiyan fa yuftiru ma'ahu. In dare kuma ya dawo sai ya buɗe baki a gida. Kaga da safe ya ɗau abincin ya fita, za a ɗauka zai je ya ci, ya tafi wajen aiki, sai ya sadaukantar da abincin ko sadakar da abincin akwai. Idan ya dawo gida kuma nan kuma ya dawo cin abincin dare, shi kuma a wajensa lokacin buɗe baki ne. Na'am, wa qala Sufyan ath-Thawri rahimahullah, balagani anna al-'abda ya'malu al-'amala sirran. Yace muna da labari cewa bawa zai aiki a sirrance, fala yazalu bihi ash-shaytanu hatta yaghlibahu. Amma haka shaytan zai riƙa zo masa, ba zai gushe yana zuwan masa ba hatta yaghlibahu, har sai ya galaba a kansa. A kai fa kama sha Allah cikin al'umma ai irinka samun irinka ai. Nace sai an yi da gaske. Ga su wani su wani duk ba sa yi. Eh to ya kamata. Ya dan fara jin shi ma ba dama ne. Daga nan kuma an kai shi an baro. Fa yuktaba fil alaniya, daga nan sai a rubuta masa aikin da yayi a sirrance. Yan sai a rubuta aikin kamar a fili yayi ma, kamar aiki ne da kowa ma ya gani. Thumma la yazalu bihi shaytan, sannan shaytan ba zai gushe ba yana ta zuwan masa hatta yuhibba an yuhmada alai, har sai ya fara son a yaba masa akan wannan aiki. To ko godiya ma ba su yi ba fa, nan fa ne kaza, ko godiya ma ba a yi min ba. A kai abin da kai ka wuce, in sun gode, godiyar tana karfafar mutum ne. Ko? Annabi alayhi salatu wasallam ya ce man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu. Duk wanda ya muku aikin alkhairi to ku nuna kun ji daɗi, yaba kyauta tukuici. Da haka su waɗanda aka yi wa sun ji daɗin, haƙƙinsu ne su yi godiya.
Kai kuma ba hakan kake so ba, to sai ka tsaya kuma a hakan ka roki Allah ya karɓa maka, masha Allah, ka ci gaba da koyi lamuranka a haka, Allah kuma ya saka da kai. Fa yunsakh min al-alaniya fa yuthbat fi riya. Tun yana yi da yana yi a ɓoye, ya fara faɗa sai aka rubuta aikin ma wasu ma sun gani, can wasu ma sun ganin ana ne yana so sai an ce kaza, to ƙarshe sai a rubuta cikin masu riya, kaga ya tashi a tutar babu. Na gaba ma ya ce Allahu fi Ramadan, wasa wargi a cikin Ramadan. Yace akhi, ka sani ya kai dan uwana, azunnu anni qad aqaltu alayk. Yace kai haƙuri, kamar yana gaya mana ne mu ma nan jama'a ku yi haƙuri, ina zaton mun tsawaita muku. Wa ana ahuthuka ala iktinamil waqt, amma manufar yin hakan gashi ana zaburar da kai a babun karibaci ne lokacinka, karibaci lokacinka, kai amfani da damar da kake da shi ko damar da kake da ita akwai. To qata'ta alayka alwaqt, kar ka manta ka karar da ka yanke wa kanka awanninka duk sun tafi a haka ba abin da kai. Walakin ata'azanu li an na'ruja sawiyan ala zahiratin khatira. Ata'azanu li, yanzu ka yi min izini, jama'a kun yadda an na'ruja sawiyan, araja ya'ruju, ta'aruju mala'ika ko zaka yadda yanzu mu yi sama tare, wato mu tafi tare zuwa ga zahiratin khatira, bari mu tafi zuwa ga wani abu wanda yake mai matuƙar hatsari. Wa bi khasatin fi Ramadan, ya ce musamman ma a cikin watan Ramadan, to sai mu bashi aran kunni, wato akwai wani abu mai matuƙar hatsari a cikin watan Ramadan. Innaha zahiratu ida'ati alwaqt, tace matsalar tozarta lokaci. Wani a waya, wani a ɗakin sai ce in yana kallo ba ma ya sanin sanda awannin ma suke tafiya a haka, sai yi a haka. To wa taqti'ihi fi ghairi ta'atillah, da kuma yanke lokacin, karar da lokacin ba cikin yi wa Allah da'a ba, ba cikin yi wa Allah da'a ba. Innaha al-ghaflatu wal irad anir rahma, anir Rahman, wannan gafala ce, gafala ce, rafkana ne, wal irad anir Rahman, kuma kamar kai da kanka ka kawar da kanka daga rahamomin Allah ta'ala. Wan nafahat al-ilahiyya, mu cire wannan digon, ba nafahat ba ne, nafahat ana nufin busa, a'a nafahat, nafaha, al'imma satum nafhatun min azabi rabbika, nafha tana iya zama ni'ima, tana kuma iya zama mai azaba, amma dai nan ni'imar ake nufi. Ka kore kanka daga ni'ima ta Allah domin ka bari lokacin ya tafi haka. Qala ta'ala, Allah ta'ala yana cewa man a'rada an zikri, duk wanda ya kawar da kansa daga ambatan Allah, fa inna lahu ma'ishatan danka, tabbas yana da wata rayuwa wacce take kuntatacciya, wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Wannan a duniya kenan, ranar alkiyama kuma za a tashi shi a'ma, matsayin makaho dindin baya gani. Qala rabbi lima hashartani a'ma, ce ya Allah me ya faru ne, ya aka yi ya tashi makaho, wa qad kuntu basira, bayan da ya kasance yana gani tangararan. Shi dai a rayuwarsa ta duniya ya san har da ya mutu idanunsa dai suna gani, ba wata jarabawa da ta sami idanu, to yanzu ya aka yi ya tashi makaho. Qala kadhalika atatka ayatuna, kace haka nan ayoyin mu suka zo maka, fa nasitaha, kai me, kai watsi da su, ha, kai watsi da su ba. Wa kadhalika al-yawma tunsa, haka kai ma yau za a yi watsi da kai, ba za a manta da kai ba ne, za a yi watsi da kai. Allah ta'ala baya mantuwa, kuma shi ma wancan din da mantuwar yayi, to ai mai mantuwa yana da uzuri, da haka da gangan, to haka ake fassara. Na'am. Wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa. Allah ya ce haka muke saka duk wanda ya sha tafi ƙarfin cikin sa, wato ya aikin barna kenan, asrafa yayi israfi, yayi laifuka masu yawa, walam yu'min bi ayati rabbi, da kuma imani da ayoyin mahaliccin sa ba, wala azabul akhirati ashaddu wa abqa. Allah ta'ala ya ce azabal lahira ita tafi tsanani, kuma ita ce wacce take wanzajjiyar da ba ta karewa. Yace wa kam tata'allam nafsuk, sau nawa ranka ke jin raɗaɗi, wa yataqatta'u qalbuka hasaratin ala ma tarahu.
Sau nawa zuciyarka take kamar za ta fashi, hasaratin ala ma tarahu, saboda damuwa akan abin da kake gani min shababil musulmi, na daga matasan musulmai. Matasan musulmai su ne ake ganin kaza da kaza. Wani ya ce ya shabab addini ya milha balad, man yuslihu al-milha idha al-milhu fasad. Ya ku matasan al'umma, ya milha balad, ku ne gishirin rayuwar, ku ne gishirin gari, ku ne alhakin kula da gari ya rataye a wuyan ku zuwa nan gaba. Ku kiyaye. Man yuslihu al-milha, ga ya mun waye zai gyara gishiri idan gishiri ya lalace? Idan gishiri ya fada aka zuba ruwa akan gishiri, to waye zai zo ya ware gishirin da a gaba? Babu kuma babu, wallahu a'lam. To haka nan idan matashi ya lalace, to an tafi. Allah ka gyara ɗabi'un mu gaba ɗaya rabbal alamin. To ya ce allazina imtala'at bihim al-arsifa, ga matasan musulmi wanda allazina imtala'at bihim al-arsifa, wanda wuraren haɗuwa ya cika da su, wal mala'ib, da wuraren wasanni, fi layali Ramadan al-fadila, a dararen Ramadan. Ana ci ana ibada, su kuma suna can suna wani abu, ana aiki kaza, su suna wani abu na daban, ana tukkawa, su suna warwarewa. Kam min hurumati llahi wa ma'asihi allati yujaharu biha fi layali Ramadan al-mubaraka. Malace kam min hurumati llah, hurumin Allah nawa ne, wa ma'asihi, da sabansa, allati yujaharu biha, wanda ake yi wa Allah fito na fito, ake yin su karara, fi layali Ramadan al-mubaraka, a dararen Ramadan masu albarka. Ana ibada, wani yana cin yana wani abu na daban, ko ana ibada wani ya zo ya sata, ko ana wani abu daban, ko an zo an taru wani a watan Ramadan, wasu ana musu tafsiri, wani ya zo ya ɗauke kazan wasu, ko wani ya je ya sata a dararen Ramadan. To me za ka samu? Me za ka samu? Ku yafe ni a daidai wannan gabar. A wasu shekaru muna karatu a wani wajen karatu can haka. Akwai wani malamin, ba laifi, malamin Daura. Ina kira, ya ce da Allah akwai wani littafi da yake so in duba masa. Na je kasuwa na duba littafin, da na dawo ban je ranar ba washe gari. Na zo na yi ta kira, na yi ta kira, na yi ta kira. Ban same shi ba, na yi ban same shi. Sai bayan an yi kwana 4 can sai ya kira. Ce ya kaza kaza, ce malam na yi ta yi ban same ka ba. Sai ce wani al'amari ne ya faru. Ya ce ai na sa wayar caji a masallaci a gabana muna tafsiri, wani ya zo ya zara wayar ya yi awon gaba da ita. Ra'ayt irin wa'annan mashakil a wajen tafsiri, a wajen karatu. Wannan shi ke nuna maka ana da buƙatar gyaran zuciya sosai. Ana buƙatar gyara, Allah ka samu dace. Na'am. Na'am, innal muslima la yugharu ala awqatil muslimin. Musulmi yana yin kishi game da lokutan musulmai. Wa ala zaharati shababihim, kuma yana damuwa akan ruwan jikinsu na samartakarsu. An tubzala fi ghairi ta'atillah. A ce an je ana ta yin abun ba cikin yi wa Allah da'a ba. Walakin mala ya ce la ba'sa alai, ba laifi. Inna tariqa li sa'adatika, hanyar da zaka bi dan ka samu rabauta, wa sa'adati ikhwanika, da kuma rabautar ƴan uwanka musulmai. Mecece wannan hanyar? Ad-da'watu wad-du'a, shine wa mutane da'awa, a kira su a nuna musu abin da ya kamata, a je a shigar musu da musulunci, inda suna da musulunci suna da raunin wasu abubuwa, a je a yi musu, wanda masallaci suke so, wanda a'a kaza suke buƙata, wanda wajen ibada suke buƙata, wanda su suke a kai musu, wanda zai zauna da su a watan Ramadan, ya ilmantar da su, ya riƙa nuna musu ya kamata su, sai a yi gidan yari, gidan waye, gidan waye, sai a yi gwargwadon abin da Allah ya sare masu yi, kuma Allah ya ƙara musu, Allah ya saka musu da alkhairi, ya ƙara musu kwazo. Na'am, da'watu man ghafala min abna'il muslimin. Eh, ayi ta kiran waɗanda suka rafkana, suka kama wata hanya ta daban daga cikin ƴaƴan musulmai, wa hidayatihim as-siratal mustaqim, da kuma shiryar da su hanya madaidaiciya. Wannan shine abin da ya kamata. Wa du'a ko abna'il muslimin hidayatu wa du'a lahum bi zahril ghaib, da yi musu addu'a a ɓoye. To abin da wala Allah ba a cika yi ba kenan. Allah ka gyara matasan al'umma, Allah kai kaza, Allah kai kaza. A riƙa yi a ɓoye, ba yawan aibatawa ba.
Ba yawan aibatawa ba. La'alla Allah an yastajiba, ta yiwu Allah ya karɓa addu'ar, ana sa ran Allah ya karɓa. Fala nashqa abada. Allah ya karɓa addu'ar, ya gyara halayen mu, shikenan ba za mu tabe ba. Ya gyara matasan al'umma, ya gyara dattawan, gyara kaza, ya gyara kanana, kaza, shikenan. Mala ya ce a ƙarshe, akhukan nasih, dan uwanka mai nasiha, wannan nasiha ce ya rubuta. Akhil muslim, ya kai dan uwana musulmi, ukhtil muslima, ya ke yar uwata musulma, yaghtanimi thawaba bi ihda'iha li ghayrik. Ka ribaci hanyar samun lada kai ma ka raba wannan saƙon ga ‘'yan uwanka musulmai. Ka ba wancan ya karanta, ka ba wancan ya karanta. A ga tun da muka fara karatun sai muga an photocopy an bayar, kuma aka sake zuwa ni ma dai an bani ya kai sau nawa. Bani sai na tafi da ita dawo. Allah ka sa mu dace. Allah ya ƙara istiqama. Wannan shine ƙarshen karatun. Saƙon dai da ake nufi shine mutane su jajirce su kintsa don fuskantar Ramadan. Mun ji karatun Alƙur'ani, mun ji tasbihi, mun ji abubuwa da yawa da ake na ayyukan alkhairi. Allah ka azurta mu ribatar dama, Allah ka shiga cikin al'amuran mu. Aktafi bi hadha alqadar wa bi hadha alqadar kifaya insha Allah, wa jazakumullahu khairan. Alhamdulillah.